Hukumar ICPC ta gano ma'aikata 908 na bogi a ma'aikatu kimanin 50 na gwamnatin tarayya. Shugaban Amurka Donald Trump ya jinjina wa Shugaba Tinubu akan jajircewarsa wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Matatar man Dangote ta dawo da sayar da fetur da kuɗin Naira bayan dakatarwa na tsawon mako guda. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran Alfijir TV tare da ni Abubakar Salihu Ɗan Tsuntsu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta bayyana cewa ta gano ma'aikatan bogi 908 a aƙalla ma'aikatu, hukumomi da cibiyoyin gwamnatin tarayya 50, tare da ƙwato kusan naira miliyan 942 da ake zargin an biya a matsayin albashin bogi. Shugaban ICPC Musa Adamu Ali ne ya bayyana hakan yayin da yake bayani kan binciken da hukumar ta gudanar a game da damfarar albashi a hukumomin gwamnatin tarayya. A cewarsa, cikin hukumomin, rundunar 'yan sandan Najeriya ce ta kasance kan gaba wajen yawan sunayen ma'aikatan da ake zargi na bogi ne, inda aka gano mutum 570 da ake zargin suna karɓar albashi ba tare da aiki ba. Yayin da kuma hukumar kula da albarkatun ruwa ta ƙasa ta zo ta biyu da mutum 80, tare da sauran ma'aikatan da suka haɗa da ma'aikatar ayyuka ta tarayya da ma'aikatar harkokin waje da ma'aikatar tsaro gami da ma'aikatar wutar lantarki da sauran wasu ma'aikatun. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta yanke wa mutanen da ake zargi da garkuwa da ɗalibai da malaman makaranta a ƙaramar hukumar Oriire ta jihar Oyo hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. Kotun ta ce hukuncin da aka yanke wa mutanen guda uku, wato Abdulrazak Umar wanda aka fi sani da Abu Khalifa Abu Khalid, da Yunusa Musa wanda aka fi sani da Yunusa bin Musa, da kuma Shamsu Adamu Sani wanda aka fi sani da Abu Intisar, zai fara aiki ne tun daga ranar da aka kama su. Kafin yanke hukuncin dai, wanda mai shari'a Salim Ibrahim ya yanke, lauyan da ke kare su ya roƙi kotun ta sassauta hukuncin bisa hujjar cewa wannan ne karo na farko da suka aikata laifi kuma sun amsa laifukan nasu. Shugaban Amurka Donald Trump ya jinjina wa takwaransa na Najeriya Shugaba Bola Tinubu akan yadda ya ce ya jajirce wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasar nan ta yammacin nahiyar Afirka. Trump ya faɗi haka ne a cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban Najeriya, inda ya yaba masa bisa gagarumin ƙoƙarin da yake a yaƙi da matsalar tsaro, musamman ma rikice-rikicen da ke shafar Kiristoci. Sai dai a martanin wasiƙar da ya mayar, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana cewa Trump ya ce dangantakar da ke tsakanin Amurka da Najeriya tana da matuƙar muhimmanci, musamman a wannan lokaci da matsalolin rashin tsaro da ayyukan ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya suka bazu zuwa sassa daban-daban na yankin yammacin nahiyar Afirka. Najeriya na ci gaba da kasancewa ƙasa mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka, inda yawan jama'ar ta da aka kiyasta a sabuwar ƙididdigar da aka yi ta shekarar nan ta 2026 ya kai miliyan 242.4. Alƙaluman sun nuna cewa Najeriya ta ci gaba da zama ta farko a Afirka wajen yawan jama'a, inda take gaban ƙasashen Ethiopia da Egypt waɗanda ke matsayi na biyu da na uku. Nahiyar Afirka na ci gaba da kasancewa nahiyar da yawan jama'ar ta ke ƙaruwa cikin sauri fiye da ko'ina a duniya. Ana ma hasashen yawan al'ummar nahiyar zai zarce biliyan 2.5 nan da shekarar 2050, sakamakon yawan matasa da yawan haihuwa da kuma ingantuwar harkokin kiwon lafiya. Sai dai kiyasin yawan jama'ar na Najeriya an yi shi ne bisa hasashe, domin ƙidayar jama'a ta ƙarshe da gwamnati ta gudanar ta kasance a shekara ta 2006, a lokacin da aka ƙididdige yawan al'ummar Najeriya zuwa miliyan 140.4. Matatar mai ta Dangote ta dawo sayar da man fetur da kuɗin naira bayan dakatarwa na tsawon mako guda, tare da ƙara farashin man daga matatar zuwa naira 1,215 akan kowace lita. Matatar ta dakatar da loda man fetur ta hanyar tankoki da jiragen ruwa tun ranar 15 ga watan Yuli, bayan da ta fara amfani da tsarin farashin da ake biya da dala Amurka wajen sayar da kayayyakin man fetur. Sabon sauyin farashin kuɗin da matatar ke sayarwa masu dillanci ya ƙaru da naira 140 akan kowace lita, wanda ya kai ƙarin kashi 13.2 a cikin ɗari daga tsohon farashin naira 1,075 zuwa naira 1,215 akan kowace lita. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa jihar ta shirya tsab domin kafa rundunar 'yan sandan jihohi, tare da cewa hakan zai taimaka wajen inganta tsaro da kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Laraba yayin ƙaddamar da kwamitin haɗin gwiwa na hukumomi akan yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da kuma safararsu, wanda aka gudanar a fadar gwamnatin jihar.
A cikin wata sanarwa da kakakinsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, Abba Yusuf ya ce rundunar 'yan sandan jiha za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da rundunar 'yan sandan Najeriya, inda ya ƙara da cewa ba wai za ta maye gurbinta ba. Ya ce haɗin gwiwar hukumomin tsaro zai ƙarfafa hanyoyin tattara bayanan sirri da inganta sauran ɗaukar mataki akan barazana tare da ƙara amincewar jama'a ga hukumomin tsaro. To ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo gare ku, sunana Abubakar Salihu ɗan Sunsu da na gabatar nake sallama da ku.